Haba Baba Buhari, ka duba a gani tsokaci na yanzu ɗanka nawa ne da hi billions of nawa ne da hi, ƴaƴanka da matanka nawa ne da su, sun canja nasu ko ko nasu yana adana a banki. Mu talakawa, mu da muka zaɓe ka muka baka dama ka zama shugaban Najeriya mai cikakken iko, shi ne ake so a gallaza mana wannan azabar. Shekara 8 Baba Buhari, na rantse da tsarkin mulkin Allah na kai kuɗi yawun miliyan 3 akan harkar Baba Buhari da motoci na, ina tabbatar maka har filaye na sayar akan harkar Baba Buhari. Yanzu ban mori daidai da naira 1 akan sanadin Baba Buhari ba. Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi. Na zo ne in yi nasiha ga Baba Buhari ba don komai ba. Baba Buhari, yanzu lokaci ne na siyasa, kuma ina tabbatar maka kusan mutum miliyan 200 da wani abu a Najeriya nan suna haƙƙinsu ina wuyanka. Saboda haka yanzu wannan canjin kuɗi Baba Buhari da hi wannan mutumin ya je ya same ka, kuka rufe ƙofa da hi kuka tattauna abin da kuka tattauna, ya gaya maka abin da ya gaya maka, bai kamata ka yadda ka hau ka dire ba. Ya kamata ka nemi shawarar 'yan majalisun tarayya, ka nemi shawarar 'yan majalisun dokoki na Najeriya, domin su kuma su tafi gun al'umma su je su nemi shawarar al'umma su, sannan a zo a aiwatar da wannan abu. Kuma ma ya kamata a ce Baba Buhari, wannan tsarin da kake so ka zo ka yi, ka je ƙasashen duniya da kake zuwa kana zama da su, ai ba wai irin wannan tsarin suke nufi na lokacin jahiliya ba. Wannan ya kamata a ce a kirawo mutane ko a samu wani kwamiti mai ƙarfi a kafa a faɗin Najeriya, a bi lungu da saƙo dukkan mazaɓin da suke Najeriya, a wayar da kan mutane. In ma ya kamata a buɗe wata makaranta ta koya musu yadda ake transfer ɗin nan, da yadda ake yi naira ɗin nan, da yadda za ka sai kaya ka tura mutum, sannan ka tsaya kuma ka gyara ainihin network ɗin Najeriya. Amma ka kasa gyara matatun man Najeriya, Baba Buhari. Sannan kuma yanzu ka zo kana magana wai a dinga tura kuɗi ta waya. Haba Baba Buhari, ka duba a gani tsokaci na yanzu ɗanka nawa ne da hi billions of nawa ne da hi, ƴaƴanka da matanka nawa ne da su, sun canja nasu ko ko nasu yana adana a banki. Mu talakawa, mu da muka zaɓe ka muka baka dama ka zama shugaban Najeriya mai cikakken iko, shi ne ake so a gallaza mana wannan azabar. Shekara 8 Baba Buhari, na rantse da tsarkin mulkin Allah na kai kuɗi yawun miliyan 3 akan harkar Baba Buhari da motoci na, ina tabbatar maka har filaye na sayar akan harkar Baba Buhari. Yanzu ban mori daidai da naira 1 akan sanadin Baba Buhari ba. Yanzu kuma muna tunanin wannan gwamnatin sabuwa in ta kafu za mu murmure mu dawo da abubuwan da muka rasa. Yanzu kana nufin kai wa kaci ta yi kenan don kan wannan jam'iyyar ta APC ta ci mulki kake irin wannan tsari. To Baba Buhari, idan kana so mu faɗi zaɓe, kar ka ɗaga canjin kuɗin nan, ka ci gaba da dagewa a kai. In kuma kana so mu ci zaɓe, to baba ka ɗaga wannan canjin kuɗin, ka bari sai bayan ka sauka daga mulki ka zama tsohon shugaban ƙasa, ka kira shugaban ƙasar da zai hau ka ba shawara, duk tsarin da zai zo da shi ya zo da shi, in kuma ya ƙi ka rabu da shi. Amma mu baba, idan ka tafi a wannan tsarin, ina tabbatar maka 'yan Najeriya mutum miliyan 200 da wani abu, wallahi ba kai musu adalci ba. Sannan ina so in kira ga Mama Baba Buhari, 'yan gwagwarmaya, farar zakanya maganin bakaken shanu, mun san ki, ki yi ƙoƙari ki sa Baba Buhari a ɗaki, ki roƙe shi, ki tabbatar da cewa ya kira wannan gwamnan bankin, ko kuma ya sa a tsige shi, ko ita mata yi wannan gwamnan bankin ita ba mace ce fa. Ya kamata ki gaya mijin nan naki, 'yan Najeriya suna cikin wani hali. Idan kuma ku kun yarda ana kwasan kuɗin talakawa ana baku kuna abin da kuke so a faɗin Najeriya nan, to ina gaya muku in ba ku yi wani abu akan harkar nan ba, wallahi mun baku da fitowar rana da faɗuwarta. Domin ina gaya maka duk kamfanonin da suke Najeriya, kamfani na cika ɗan Construction Nigeria Limited, na kawo gudunmawa ba abin da ban yi ba, amma daidai da gyaran kwalbati ba a taɓa bani ba, ko wani gwamna ko wani ɗan majalisa ko kuma wani sanata ko kuma wani ciyaman, ba wanda ya mun wannan adalcin. Kuma haka muke ta gwagwarmaya har gobe, kuma ba za mu daina gwagwarmaya ba, domin mun tabbatar da cewa ba a tafiya da sisin kwabo lahira. Kuma wallahi duk mutumin da ya tara maƙudan kuɗi ya tafi lahira da kwansu ma ya iya yi, gobe kiyama.